A garurukan da ya kamata ya je a Najeriya, irin su a abin da ya danganci a Sokoto da Zamfara da Jigawa da Bauchi da dai sauransu. A ciki za mu iya tantance muku. A ƙasashe kuma akwai Ghana da Togo da Mali. Duka in Allah ya yarda zai iya biyuwa ta WhatsApp, sai a tantance masa wanda ya fi a ciki don samun ɗaukaka. Wannan shine abin da yake a cikin amsan tambaya.
To alhamdulillahi, a duk da lokacin ya cin mana, muna da tambayoyi guda biyu kacal. Na farko shine mai fassarar mafarki ya ce a cikin mafarkinsa ya ga jami'an tsaro na sojoji. Mai wannan, na'am, ya ce ya ga sojoji ne a cikin mafarkinsa.
To shi mafarkin sojoji, kamar yadda muka fassara cewa mafarkin a nau'in macizai, in dai ba mesa da farin maciji ba, dukkan maƙiya ne. Hakanan mafarkin sojoji, haka nan mafarkin ƙadangare. To duka kaga waɗannan duk nau'i ne na maƙiya. Yawwa, mafarkin sojoji lallai yana nuni da maƙiya ne, mutum sai ya tashi a da gaske da dafa'i insha Allah.
Na'am, to sai na ƙarshe shine mai fassarar tafin hannu kamar yadda malam yake.
To shi mai wannan hannu mutum ne wanda yake a tasowar rayuwarsa ya samu damammaki, amma kuma damammakin suna lalacewa. Yanzu kuma damammakin an rasa damammakin, ko kuma ya kasance duk yanda aka kamo a kamo can ya rushe, a kamo can ya rushe. To shi ma dai mun fi ba da ƙarfafa cewa lallai ya magana, ya turo mana da sunan matansa, yau ya turo mana da sunan iyalinsa. Idan kuma ya taɓa rabuwa da mace, ya ba mu sunanta. Idan bai taɓa rabuwa ba, ya ba mu sunan matansa, in ma mata nawa ne. Idan kuma ya tasa neman aure a gaba, shi ma ya ba mu sunan matan, ya ba mu sunan wacce zai auren, sabida matsalolinsa yana nuna cewa akwai cikas ɗin abin da ya kawo masa matsala. Ba haka ya taso ba, ya taso cikin nasibi. To lallai wannan dai zai iya tuntuɓar mu insha Allah, sai mu ga menene. Idan ma sana'an da yake ne bata dace da shi ba, in Allah da za mu faɗa masa insha Allah.
To masha Allahu, a lokaci ya riga da ya cin mana, babu wani abu da za mu iya ƙara, sai dai a tara da mu a cikin mako mai zuwa. Amma son turo mana tambayoyinsu ko kuma waɗanda suke son su zo su ziyarci malam, duka kun tuntuɓi waɗannan lambobin waya za ku samu malam kai tsaye, ko kuma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, kamar WhatsApp da sauransu. Duka duka a nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu ce sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba, a cikin wani sabon shirin na Saura Ka Ƙaru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.